Isra'ila fa sai ƙara saba alkawari take a cikin yarjejeniyar da aka yi na tsagaita wuta. A baya dai an tsagaita wuta na kwanaki 4, to ko da wancan tsagaita wuta na kwanaki 4n ta saba wasu ƙa'idodi na tsagaita wancan kwanaki 4, an zo kuma an sake ƙara kwanaki 2. To a cikin 'yan kwanaki 2n nan ma kuma ta sake karya ko kuma saba dokoki ko kuma ƙa'idodin yarjejeniyar tsagaita wuta na kwanaki
To, yarjejeniyar da ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila ta saba shine, bari mu gaya muku asalin abin da ya faru. Wato abin da ya faru shine, ita Isra'ila asali kafin ta shigo yankin na Gaza, sai da jiragen saman yaƙin ta suka yi flat da yankin na Gaza, suka yi carpet bombing na shi yankin na Gaza. Kusan sun yi flat, babu wasu gine-gine ma dai da suke tsaye. To wannan baraguzan gine-ginen ko wani guri da suke fafata da dakarun Falasɗinawa, so sun yi sansani a wannan gurin. To yin wannan sansani da suka yi shine wai sai suka fara kuma kai hari a wasu yankuna a kusa da wannan gurin. Wai suna zargin cewa dakarun gwagwarmaya na Falasɗinawa suna zuwa suna amfani da irin telescope, wato gilashin nan na hango abin da ke nesa, wai suna zuwa suna leƙen asirinsu. To shine suka tafi domin su kai farmaki a wani sansanin Falasɗinawa. To a hanyar tafiyarsu kuma sai motocinsu guda biyu na yaƙi suka yi rashin dace, motocin suka taka irin nakiyan nan da ake binnewa a ƙasa, inda suka yi asaran tankan yaƙin su ɗaya da kuma irin motan yaƙin nan guda ɗaya, wato armor personnel carrier, da kuma aka ce wai kamar sojoji biyar sun samu raunuka, kuma take guda biyu dai aka ce sun mutu. To amma dai figures ɗin da ke fitowa daga wannan yankin kila ya fi haka, tunda ko wannan ɗin ma ba su so abin da ya fito ba. To shine sai suke complain ma ita ƙasar Qatar na cewa ai Falasɗinawa sun saba wasu daga cikin alƙawarruka na tsagaita wuta da aka ɗauka. Alhali kuma idan ka duba scenario ɗin, ba wai Falasɗinawan ba ne suka saba alkawarin, Isra'ila ce dama kuma ta saba saba alkawari.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗauki alwashin ci gaba da gwabza yaƙi da Hamas a Gaza da zarar an kammala sakin ragowar mutanen da aka yi garkuwa da su. Ya ƙara da cewar Isra'ila ba za ta dakatar da yaƙi ba har sai ta kakkaɓe ƙungiyar Hamas gaba ɗaya. Waɗannan jawabai na zuwa ne jim kaɗan bayan Hamas ta sanar da mutuwar wani jariri mai shekaru 10 tare da mahaifiyarsa da ɗan uwansa mai shekaru 4, dukkansu 'yan Isra'ila. A nata ɓangaren, Hamas ta bayyana cewar iyalan sun rasa rayukansu ne sakamakon lugudan wutar sojin Isra'ila. Batun da sojojin Isra'ilan suka ce suna bincike domin tabbatar da sahihancinsa. Ana sa ran sanar da musayar ƙarin fursunonin Falasɗin a nan gaba kaɗan. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce al'ummar Gaza na fama da bala'in da bai kamata duniya ta kau da kai ba. Ya wannan jawabi ne a taron hukumar tsaro ta majalisa, wato ta majalisar a birnin New York.
Negotiations are taking place to prolong the truce, which we strongly welcome.
Antonio Guterres ya ce ana tattauna batun ƙarin wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta, batun da muka yi maraba da shi. Muna buƙatar tsagaita wuta na gaskiya mai ɗorewa domin isar da kayan agaji. Kotu a birnin New York na ƙasar Amurka ta tuhumi wani ɗan ƙasar India da laifin yunƙurin kashe wani ɗan Amurka mai fafutukar kafa ƙasar Sikh mai cikakken iko a India.
New York prosecutors say Mr. Gupta contacted someone they believed
Wakiliyar BBC ta ce masu gabatar da ƙara a New York sun ce, wato sun bayyana yadda Mr. Gupta ya tuntuɓi wani da suke tunanin mai laifi ne domin ya samo wanda zai yi kisan kan akan dala 100,000. Gwamnatin Biden ta gargaɗi India game da hannun gwamnatin tarayya a al'amarin. Dangantaka tsakanin Canada da India ta yi tsami watanni 2 da suka gabata bayan Ottawa ta zargi jami'an India da hannu a kisan wani ɗan awaren Sikh a Canada. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Wani babban jami'in sojan Sudan ya zargi Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa dakarun RSF da makamai. Tun watan Afrilu sojin Sudan da dakarun na RSF suke rikici da juna akan jagorancin ƙasar, al'amarin da ya raba sama da mutane miliyan 6 da mahallansu.
This is not the first time the UAE has been accused of arming the paramilitary group.
Wakilin BBC ya ce ba wannan ne karon farko da aka zargi Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da baiwa dakarun RSF makamai ba. Shekaru 7 da suka gabata, shugaban RSF Janar Dagalo ya aika da dubban dakaru Yemen don su taimaka a yaƙi. Janar Yasir Al-Atta ya bayyana cewar akwai shaidar za ta tabbatar da yadda Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ke shigar da kaya ta ƙasashen Uganda da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma ƙasar Chadi. Hukumar zartaswa ta Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi Allah wadai da yadda ƙasar Poland ta ƙyale direbobin manyan motoci suka garkame iyakar Poland da Ukraine. Direbobin sun gudanar da zanga-zanga sakamakon abin da suka kira rashin adalcin direbobin Ukraine waɗanda aka ba damar shiga Poland kyauta tun bayan mamayar Rasha. Hukumar Tarayyar Turai ta ce ba za ta lamunci yadda Poland ta ki ɗaukar matakin magance wannan dambarwa ba. Ƙarshen labarin duniyar kenan.
Da Zulaihat Abubakar Kibiya da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai a bayyana cewar iyalan sun rasa rayukansu ne sakamakon lugudan wutar sojojin Isra'ila, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Bilkisu Babangida.
Labarin da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da zaman sasantawa akan ko za a ƙara tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar a Gaza gabanin ƙarewarta a daren yau. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana duba sahihancin ikirarin kuma ta sanar da iyalan Bibas. A halin da ake ciki, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce mazauna Gaza na tsakiyar fama da mummunan bala'in da ya shafi jin kai akan idanun duniya, kuma bai kamata duniyar ta kawar da kai ba. Mr. Guterres ya shaidawa taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York cewa ana gudanar da zaman tattaunawa mai ƙarfi don tsawaita yarjejeniyar, amma kuma ya ce abin da ake buƙata shine sahihiyar tsagaita wutar jin kan.
The people of Gaza are in the midst of an epic humanitarian catastrophe before the eyes of the world.
Ya ce al'ummar Gaza na cikin tsaka mai wuya na mummunan bala'in da ya shafi jin kai a idanun duniya. Bai kamata mu kawar da kai ba, dole mu tabbatar da ganin al'ummar da ke yankin sun samu ƙarfin gwiwa ta hanyar bin tafarki mai ma'ana na bullo da hanyoyin yi wa tufkar hanci a bisa tsarin kudurce-kudurcen Majalisar Ɗinkin Duniya da dokar ƙasa da ƙasa, inda Isra'ila da yankin Falasɗinu za su zauna gefe da gefe a cikin zaman lafiya da lumana. Gaza yin hakan zai jefa Falasɗinawa da 'yan ƙasar ta Isra'ila da ɗaukacin yankin da ma duniya baki ɗaya cikin hali na mace-mace da ta'annatin da ba zai taɓa ƙarewa ba.
And the world to a never-ending cycle of death and destruction.
Rundunar sojin Isra'ila dai ta yi tur da abin da ta kira mugunta da rashin tausayi na ƙungiyar Hamas.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To, gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske kan kasafin kuɗin da shugaba Tinubu ya gabatar ɗazu da rana yayin wani zaman haɗin gwiwa da majalisun dokokin ƙasar suka yi. Ana dai sa ran kasafin kuɗin zai mayar da hankali kan manyan ayyukan raya ƙasa da kyautata tsaro da kuma kakkaɓe talauci a ƙasar. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage kan wannan batu.
Cikin wata damar gabatar da kasafin kuɗi da ya samu daga majalisun dokokin tarayyar ƙasar biyu, Tinubu ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin 2024, wanda ake sa ran za a kammala nazari a kansa nan da 17 ga watan Disamban gobe. A bayanin da ya yi, shugaba Tinubu ya ce za a yi duk mai yiwuwa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar, inda ya ce za a ware kashi 45 cikin 100 na kasafin ga ɓangaren biyan bashi, sannan kuma za a bar farashin dala a kan naira 750. Abubakar Atiku Bagudu shine ministan kasafin kuɗin ƙasar, ya ce da sannu 'yan Najeriya za su ga shirin da Tinubu yake da shi na inganta ƙasar a aikace.
Ya bayyana cewa wannan kasafin kuɗin za a yi ƙoƙari kuɗin da ke shigowa gwamnati ya ƙaru ya kai aƙalla tiriliyan 18 domin rage bashin da ake ci wajen gudanar da kasafin kuɗi. Ya yi bayanin cewa amfanin kasafin kuɗi shine amfani jama'a, don haka za a ƙara kuɗin da ake kashewa ga abubuwa na jin daɗin jama'a da amfanin musamman ɗiyanmu, saboda harkar ilimi, harkar lafiya da kuma harkokin zirga-zirga na hanyoyi da kuma bunƙasa ƙasa da abinci.
Honorable Abubakar Kabir Abubakar Bichi shine shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Wakilan Najeriya. Ya ce ƙasar za ta ƙara samun kuɗin shiga da rarar kuɗin tallafin man fetur da aka cire a farkon wannan shekarar.
In ka duba manyan ayyuka na yau da gobe, an ƙara musu kuɗi fiye da yadda ake yin su a shekarun baya. So muna ga wannan kasafin kuɗi da aka kawo, shugaban ƙasa ya kawo, zai taɓa al'umma, musamman mutanen da ke karkara.
Da mutanen da suke a jihohin wannan ƙasa gaba. Manya-manyan ayyuka an ƙara musu kuɗaɗe kuma bashi ya ragu. In baka manta ba, an cire kuɗin da ake cewa oil subsidy. Wannan kuɗi da aka cire yanzu ya rage yawan bashi da ake yi domin a yi budget. Kusan shekarar da ta wuce wannan kuɗi ya kai wajen triliyan 13, amma yanzu bai fi triliyan 8 ba zuwa triliyan 9. So kaga saboda wannan kuɗi da aka cire yanzu ya ragu.
Zuwa yaushe ne za ku gama nazarin wannan kasafin kuɗi?
Daga yanzu zuwa ƙarshen wannan shekarar, in Allah ya yarda za mu yi aiki mu ba dare ba rana, kuma in Allah ya yarda za mu yi gaba insha Allah.
Wannan dai shine kasafin kuɗi mafi yawa a tarihin Najeriya da aka yi kiyasin za a kashe sama da naira tiriliyan 27, inda ya zarta na 2023 da gwamnatin shugaba Buhari ta gabatar na sama da naira tiriliyan 19. Kasafin kuɗin yana da giɓin da sai gwamnati ta haɗa da rance da za ta cike shi, inda ya kai dala Amurka biliyan 1. Matsaloli da dama da Najeriya ke fuskanta na buƙatar sanya su a kasafin kuɗin domin kulawar gaggawa, kamar yadda masana ke faɗa. Matsalolin da suka haɗa da na tsaro, durƙushewar tattalin arziki, faɗuwar darajar naira, koma bayan ilimi, da sauran ababen more rayuwa irin su ruwan sha da lantarki. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To fadar shugaban Najeriya ta bayyana cikakken goyon bayanta ga shirin da babban bankin ƙasar wato CBN ke ƙoƙarin yi na ƙarawa ɓangaren bankunan ƙasar ƙarfin tsayawa da ƙafafunsu. Al'amarin da gwamnatin Najeriya ke ganin zai taimaka wa bunƙasar tattalin arzikin ƙasar. Hakan dai na zuwa kwanaki 5 bayan da babban bankin ya ce zai buƙaci bankunan ƙasar su ƙara ƙarfin jarinsu. To domin jin yadda masana ke kallon wannan sabon yunƙuri da kuma makomar bankunan Najeriya, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya zanta da Malam Shu'aibu Idris, wani masanin tattalin arziki da ke birnin Legas.
Hannun jari mafi karanci na fara banki naira miliyan 25,000, wato biliyan 25 kenan. Shi ne aka fara ƙayyadewa a lokacin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, Farfesa Charles Soludo. A lokacin da aka ƙayyade wannan kuɗi, kowace dala ɗaya ta Amurka ana sai da ita ƙasa da naira 200. To yanzu mun zo lokacin da ana sai da kowace dala ɗaya kusan naira 1,200 ko da 300. Kaga ashe in ba an canza wannan ƙa'idan ba, kuɗaɗen hannu jari da ya kamata kowane banki ya kamata ya aje, kaga an aka ce yana nan a dala biliyan 25 ɗin, haka kaman ya yi ƙasa sosai. Sannan bankunan da muke da su, idan ba an matsa masu sun ƙara hannun jari ba, ba za su samu ƙarfin da za su iya ba da basussukan da ya kamata su bayar don tallafa ma tattalin arzikin Najeriya ba. Kuma akwai tunanin idan banki ba ya da hannun jari isasshe, to ya karɓi kuɗaɗen talakawa wanda suke ajiya suka aje mashi, bankin zai iya durƙushewa. In banki ya durƙushe kuma da kuɗaɗen ajiyan mutane.